Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 54. A wannan karon za mu tattauna ne game da muhimman abubuwa guda biyu da suka faru, ba mu samu lokaci mun yi magana a kansu ba. Muhimmin abu na farko shine batun shiga tsakanin ƙasar Algeria tsakanin gwamnatin sojin Nijar da fararen hula, cewa Algeria tana da buradi na ainihin wato a mai da mulki nan da watanni 6. Shin gwamnatin sojin Nijar ta amince da ƙarshe ko a'a? Muhimmin abu na biyu shine wani mummunan farmaki na ta'addanci wanda 'yan ta'adda suka kai akan wasu daga cikin dakarun ƙasar Nijar bayan sun dawo daga aiki na musamman a iyakar Nijar da Mali. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a yanzu insha Allah ta'ala, tare da ƙarfafar wasu maganganu da muka faɗa daga maganganun shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani. Tun da kwanaki biyu da suka gabata, wasu rahotanni sun fara yawo cewa gwamnatin sojin Nijar ta amince da buƙatar ƙasar Algeria na ta miƙa mulki zuwa ga fararen hula nan da watanni 6, wanda hakan ya janyo masu fashin baƙi suka dinga tsoma harsunan su, kowanne yana faɗin albarkacin bakinsa akan batun. Sai dai daga bisani gwamnatin sojin Nijar ta ƙaryata waccan sanarwa ta cewa ta fito daga ɓangaren ta na ta amince za ta miƙa mulki nan da watanni 6. Domin abu ne da aka sani tun farko, ta bayyana cewa matsayarta shine ba za ta mai da mulki ga fararen hula ba sai nan da shekaru 3, wanda inda a ce waccan sanarwa ta inganta to da mutane sun sha mamaki sosai game da ainihin matakan da ita gwamnatin sojan Nijar ta ɗauka na kore jakadan Faransa, dakarun Faransa, tare da yin haɗin gwiwa da Mali, Burkina Faso domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Dole za a yi mamaki a ce ta san da cewa nan da wata 6 za ta miƙa mulki, za ta ɗauki waɗancan matakan masu hatsari waɗanda watakila bayan ta miƙa mulki matsalolin suna iya dawowa baya. To kuma dai da ƙarshe sai gashi gwamnatin sojin ta ƙaryata wancan rahoton. A muhimmin abu na biyu shine mummunan farmaki da 'yan ta'adda suka kai akan dakarun Nijar waɗanda suka haɗin gwiwa tsakanin Mali, Burkina Faso domin yaƙi da ta'addanci, musamman waɗanda suke da alaƙa da jihadi, wato irin su Al-Qaeda, ISIS da sauransu waɗanda suke a addabar yankin Sahel. Ba da jimawa ba, 'yan kwanaki da suka gabata mun gabatar muku da shiri na musamman game da farmakin da 'yan ta'adda suka kai akan wasu daga cikin dakaru na Nijar, sai dai kuma 'yan ta'addar sun kwashi kashinsu a hannu domin sojojin Nijar sun musu martani inda suka kashe musu dakaru kimanin mutum 100. To kuma ma dai 'yan ta'addar sun ƙara kai farmaki akan sojojin Nijar bayan sun dawo daga gudanar da aiki. Waɗannan 'yan ta'adda sun kai farmaki ne akan dakarun Nijar akan hanyar su ta dawowa daga wani aiki da suka je. Waɗannan 'yan ta'adda sun kai farmaki ne akan dakarun Nijar bayan dawowarsu daga aikin haɗin gwiwa da suke da Mali da Burkina Faso akan iyakar Mali domin yaƙi da 'yan ta'adda. Sai dai bayan sun dawo ne 'yan ta'adda suka samu bayanan sirri cewa ga dakarun sojojin Nijar sun tunkaro, inda suka yi amfani da bayanai na wayoyin hannunsu. Wataƙila sun yi kuskuren barin location ɗin wayoyinsu a buɗe, ba su rufe wayoyinsu ba, kuma 'yan ta'addan suka yi amfani da wannan wajen gano inda suke, suka yi musu harin kwanton ɓauna a wani yanki mai suna Tabatol wanda yake arewa maso yammaci na a arewa maso yammacin Tabatol, inda hakan ya bayi ga kashe dakarun Nijar kimanin mutum 29. Sai dai take a nan dakarun Nijar ba ta ɓata lokaci ba suka yi martani ga waɗannan 'yan ta'adda kuma suka kashe musu adadi mai yawa kamar yadda rahotanni suka nuna.
Biyu na ranar jiya Litinin ne rahotanni suka ambato cewa ana can ana ta mummunan ba ta kashi tsakanin mayaƙan na ƙungiyar IS a babban Sahara da kuma dakarun ƙasar ta Nijar. Karambatar da haifar da hasarar rayuka masu ɗumbin yawa a ɓangarorin biyu. Gwamnatin ƙasar ta Nijar a cikin wata sanarwar da ta fitar biyu bayan wannan arangama ta bayyana cewa tun daga ranar 26 ga watan da ya shuɗe zuwa 2 ga watan nan na Oktoba, dakarun ƙasar sun gudanar da wani aiki na sharar daji domin kakkaɓe 'yan ta'adda na ƙungiyar IS a babban Sahara da suka yi kaka gida akan iyakar ƙasar ta Nijar da Mali. Aikin, in ji sanarwar, ya ba da alfanu ganin yadda dakarun suka yi nasarar hallaka 'yan bindigar da dama tare da lalata kayayyakinsu na aiki.
Sai dai in ji sanarwar, yayin da suke dawowa ne wani ɓangare na dakarun ya faɗa kwantan bauna da ɗaruruwan 'yan bindiga cikin motoci da kan babura suka maso a arewa maso yammacin Tabatol. Maharan sun yi amfani da ababen fashewa da motocin kuna bakin wake, lamarin da ya sanjiyar mutuwar dakarun ƙasa ta Nijar 29, wasu biyu kuma suka yi mummunan rauni. Ta haka ne kuma in ji sanarwar gwamnatin, gwamman 'yan bindiga sun bakunci lahira, an toya baburan su 15 tare kuma da kama kayan aikin su masu ɗimbin yawa. In ji sanarwar, ta hanyar na'urorin su na sadarwa ne aka gano cewa suna samun ban hannu daga waje. Wannan dai ita ce hasarar rayukan sojoji mafi girma da ƙasar ta yi tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Matsalar tsaro dai ita ce hujjar da sojojin suka bayar a sahun gaba wajen kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Har kan sojoji da farar hula daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi na daɗa ƙaruwa a ƙasar tun bayan hawan mulkin sojan. Ƙungiyoyin na masu tada ƙayar baya na neman kafa sansanoninsu ne a wannan yanki, abin da ke zama babban ƙalubale ga hukumar na Nijar, waɗanda suka ce za su yi dukkan ƙoƙarin da ya dace don hana aukuwar hakan tare da tabbatar da kwanciyar hankali da tsaron al'umma da dukiyoyinsu.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Waɗannan hare-hare sun biyo bayan korar jakadan Faransa tare da matsin lamba da ta janye sojojinta daga cikin ƙasar, wanda gwamnatin sojin Nijar ta bar Faransa da 'yan ƙasa. Kusan buƙatar ainihin Faransa ta fita daga cikin Nijar ba buƙata ce ta gwamnatin soji ba, muradi ne na 'yan ƙasa. Wannan shine saƙon da zanga-zangar su take bayarwa, wanda hakan shine ya matsa su ainihin Faransa suka janye jakadan su, kuma suka shelanta cewa nan da watanni 2 zuwa 3 za su janye ainihin dakarun. Sai dai kamar da muka faɗa, Faransa suna cewa Nijar baki, suna cewa a jira a ga abin da zai iya biyo baya, ayyukan ta'addanci za su yawaita. Sai dai abin da Faransa take so ta nuna duniya ba wai tana yin barazana ne za ta kai hare-hare ba ko za ta ɗaure gindin a kai hare-hare kai tsaye. A'a, tana nufin tana ba wa Nijar kariya, tana ba ta tsaro. Daga zarar ta janye kanta daga cikin ƙasar, to shi kenan komai yana iya faruwa. Sai dai 'yan Nijar sun dogara da Allah, dama can shine wallahu khairun hafiza. Allah shine mafi alkhairin mai masu ba da kariya. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Wallahu ya'simuka minan nas. Duk da dalilai ne ga suna Alqur'ani waɗanda suke tabbatar da cewa kariya daga Allah take ba daga ɗan adam ba. To har-hare sun yawaita ko mutane sun fara daɗe raɗin cewa ko Faransa tana da hannu a cikin waɗannan har-haren. Haka zalika ɗoriya akan wannan zargi, ɗan Nijar suna ganin kwata-kwata ma zaman Faransa ba shi da amfani a cikin ƙasar, kasancewar abin da Faransa ta yi ikirari na za ta ba su kariya daga har-haren ta'addanci kusan baya samuwa. Kullum kashe musu sojoji ake, ana kashe fararen hula, amma kuma su dakarun Faransa babu abin da yake samun wato yake samun su. A cikin zantawar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani, ya amsa tambaya game da wannan batu, shin har-haren da ake a 'yan ta'adda suka yawaita kaiwa Nijar a waɗannan kwanakin ba su da alaƙa da ƙasar Faransa, kasancewar Faransa za ta iya amfani da wannan damar wajen ɗaukar fansar korata da aka yi daga cikin Nijar? Ya ambaci wannan magana tare da yin tsokaci game da manufofinsu na haɗin gwiwa tsakanin Mali da Burkina Faso tare da gajiyar da za su iya ci sakamakon wannan haɗaka.
Niger yaƙi ga ta'addanci. Faransa na kirarin kama ma Niger ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai kamari yake yi cikin ƙasarmu Niger. Sun yi kirarin suna kama muna, kuma mu mun gani, 'yan ƙasa sun shaida shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasarsu nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasarmu Nijar nawa sun ka mutu? Dubaye, sojawa da farar fulla, Allah ɗaya san iyakarsu. To wannan abin dan kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu ruhe ido, mu kama baki, mu yi shiru, bai yiwuwa.
A cikin sha'anin tsaro dai har wayo, kafin mu kammala wannan babi, shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki, wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta Liptako Gurma da ta girka wata ƙungiya ta haɗin gwiwa mai suna IOS, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Niger. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Niger za ta samu a ciki?
Wannan yarjejeniya, kamar wadda ni ba ta yi wa tsaro, a tabbatar da tsaro a yi wari Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talaka ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, Talakawa ne sun ka gama kai. Eh, cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar, duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai gitto wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna.
Masha.
Cikin talauci in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya, kaga uku za a samu, ba ɗaya ba.
Sarkin yawa an ka ce haka.
Ya yi sarkin ƙarhi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai. Ba za mu raida ba a biyo ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zam tsinciya maɗarminki ɗaya, mu yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo muna shi an kai. Amma da raida Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kawo muna shi ko sun tahi ba su bar nuhinsu ba. Mu ne ya kamata mu san da wannan, ko sun bar ƙasa sun riga sun shibka sheri.
Shari ciki ba.
To sherin nan duk inda sun ka shibka shi ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu biɗi sayan shi duka mu cire.
Na'am.
Mu kace sayun sherin da sun kasa, in biye su zai yi Allah ya sa ya bi su ya je ƙasarsu, kuma in sherin da sun ka shibka muna sun ka ci a bari ya zamanto banza.
Allah sai ya saka.
Allah sai ya saka muna. Wannan ƙungiya ba tsaro kawai ba ne, tsaro shi an na farko, amma akwai abubuwa masu biyowa bisa kai ga tattalin arziki da shi ma ɗan uwanci da amintaka, ko da mun san tsohin ƙasashe ne waɗanda ke da ɗan uwanci da amintaka shekara dubaye.
Na'am. Dama dai Turawa suka zo suka yi yanka suka raba.
An ka yi iyaka an ka rarraba, wannan duka zai zama tarihi.
Na'am.
Kuma za a bunƙasar da arziki na ƙasashenmu, mu zamanto mun hita zaman kirarin na baya da ake muna dare da Allah, insha Allah muna tsammani haka nan zai yiwu.
Wasu suna ganin kamar girka ita wannan ƙungiya ta AES na ɗaya daga cikin abubuwan da suka zanar kawo mana hari, ko haka ne, gaskiya ne ko kuma?
Sanin gaibu sai Allah. Mu sai.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.